Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga Ibrahim Ra'isi na Iran da ya daina aikawa Rasha da makamai a yaƙin da take yi da Ukraine. Ana ci gaba da fafatawa a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin Manchester City da Inter Milan. 'Yan sanda a Najeriya sun ce sun kama gwamnan babban bankin ƙasar CBN domin gudanar da bincike a kansa. A filinmu na Gane Mini Hanya za a ji ƙarin bayani kan abin da aka tattauna tsakanin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kuma harkar gwamnati mun tattauna yadda za a yi aiki tare, to amma dai mun dudduba ne, har yanzu dai muna nan za mu yi shawarwari.
Muna tafe da filinmu na amsoshin takardunku, amma yanzu sai na fara da karanto labaran duniya. Ana buga wasa tsakanin Manchester City da Inter Milan babu ci a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a birnin Santambul na Turkiyya. Da yawa dai na fatan ganin Manchester City ta lashe kofin a karon farko cikin tarihi, ta kuma ci kofi na uku a bana baya ga Premier da FA da ta ci. Ita kuwa Inter Milan na fatan ganin cewa ta lashe kofin karo na huɗu a tarihi. Ta kammala gasar Serie A a matsayin ta uku, amma ta samu nasarar lashe Coppa Italia a wannan kakar. Shugaban ƙasar Ukraine ya amsa cewa sun fara kai harin ramuwa kan Rasha da aka daɗe ana jira. Da yake magana da Prime Minister Canada a Kiev, Volodymyr Zelensky bai yi ƙarin bayani ba kan hare-haren. A baya-bayan nan dai rikici na sake ƙazanta a yankunan kudanci da gabashin Ukraine. Sai dai sanin gaskiyar abin da ke faruwa a fagen dagar abu ne mai wuya. Amma Rasha ta yi kirarin daƙile duka hare-haren da aka kai mata ya zuwa yanzu. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya shawarci takwaransa na Iran da ya dakata da aikewa Rasha makamai. Macron ya yi wannan bayani ne lokacin da suke wata tattaunawa ta wayar tarho da Ibrahim Ra'isi. Fadar Elysee ta ce shugaban ya yi kira ne da manufar kawo ƙarshen jirage marasa matuƙa da Iran ke aikewa Moscow da su. Tehran ta musanta sayarwa da Rasha makamai a yaƙin da take yi da Ukraine. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Najeriya sun ce sun kama gwamnan babban bankin ƙasar CBN domin gudanar da bincike a kansa.
Although the details of this investigation have not been disclosed,
Wakilin BBC ya ce babu dai wani cikakken bayani game da binciken da za a yi a kansa, sai dai babu wanda ya mamakin cire Emefiele daga mukaminsa. A ranar Juma'a ne sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dakatar da gwamnan CBN Godwin Emefiele daga aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan na zuwa ne lokacin da shugaban ke fito da sabbin tsare-tsare ga ɓangaren kuɗi a Najeriya. A lokacin da ake rantsar da shi a makon jiya, shugaba Tinubu ya soki sabon tsarin kuɗi da Emefiele ya ƙirƙiro. Kuɗin Najeriya ya riƙa fuskantar koma baya a lokacin shugabancin Emefiele. Mutum biyar sun rasa rayukansu a wata fashewa a kamfanin haɗa roka a Turkiyya. Fashewar ta faru ne a yankin Elmadag mai nisan kilomita 40 daga gabashin Ankara, babban birnin ƙasar. Gwamnan lardin ya ce watakila haɗuwar sinadarai ce ta haifar da wannan mummunar fashewa. Duka mutanen da suka mutu ma'aikata ne a kamfanin. Tagogin wani gida da kuma wani shago da ke kusa sun samu matsala sakamakon wannan fashewa. To labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Hukumar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya ta haramta ayyukan kamfanin hada-hadar kuɗi na intanet na Binance a ƙasar. Matakin na kunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet, inda ta ce kamfanin Binance bai yi rijista da ita ba, a don haka ta haramta duka ayyukan kamfanin a faɗin Najeriya.
Ga Abdullahi Bello Diginza da ƙarin bayani.
Sanarwar hukumar ta gargaɗi 'yan ƙasar da ke mu'amala da kamfanin da su dakata, in ba haka ba kuwa duk abin da ya same su to su kuka da kansu. Sanarwar ta ci gaba da cewa an nusar da hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta Najeriya game da shafin intanet da kamfanin Binance ke gudanarwa, inda yake neman 'yan Najeriya da su zuba jari a harkar hada-hadar kuɗin intanet na kiripto a shafin nasa da wasu manhajojin wayar hannu. Kan haka ne hukumar kula da hannayen jari ta Najeriya ta bayyana wa 'yan ƙasar cewa kamfanin Binance Nigeria Limited ba shi da rajista da hukuma kuma baya aiki da dokokin hukumar kula da hannayen jari ta ƙasar. Don haka duk abin da ya samu mutumin da ke mu'amala da kamfanin to ya kuka da kansa. Hukumar ta kuma shawarci 'yan ƙasar da su guji zuba jari a harkar hada-hadar kuɗin intanet ta kiripto da kamfanonin da ba su da rajista da hukuma. Haka kuma hukumar ta buƙaci kamfanin Binance Nigeria Limited da ya gaggauta dakatar da ayyukansa a faɗin ƙasar. Ta kuma ce za ta bayyana matakan ladabtarwa da za ta ɗauka kan kamfanin da wasu takwarorinsa marasa rajista a ƙasar. Hukumar ta kuma ƙara da cewa za ta yi aiki da hukumomin da lamarin ya shafa a ƙasar domin ɗaukar mataki game da batun. A makon da ya gabata ne dai hukumar kula da kasuwar hannayen jari ta Amurka ta shigar da ƙarar kamfanin Binance a gaban kotu. A ranar Alhamis ne kuma kamfanin ya ce ya dakatar da hada-hadar kuɗin ƙasar bayan matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka a kansa. Wannan mataki dai ka iya kawo cikas ga kasuwar hada-hadar kuɗi ta intanet wato crypto a Najeriya. Musamman ganin yadda a baya-bayan nan hukumar kula da kasuwar hannayen jari ta ƙasar ta haramta ayyukan kamfanin Paxful mai hada-hadar kuɗin intanet na crypto. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da hutun ƙarshen mako a cikin shirin amsoshin takardu. Za mu buɗe labulen shirin da saƙon Musa Bala Ƙarƙarku wanda ke buƙatar amsar dalilin da yasa ake cewa Sarkin Katsinan Gusau. To domin jin amsar wannan tambaya, mun tuntuɓi Zulkifulu Yahuza Gusau, garkuwar matasa.
Da yasa ake kiran sarkin Gusau da Sarkin Katsinan Gusau, tarihi ne wanda masarautar Gusau ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Kasancewar lokacin zamanin da ake yaƙi tsakanin ƙasashen Hausa da sauransu, an yi lokacin da shi sarkin Gusau suka je ya yaƙi masarautar Katsina. Bayan ya yaƙi wannan masarauta, ya yi nasara, Gusau ta yi nasara akan Katsina, gagarumin nasara sosai, har ya kai ga shi sarkin Katsina ya faɗi kwance, sarkin Gusau zai sare shi. Sai ke tambayar shi, yanzu waye sarkin Katsina? Sai ce, kai ne sarkin Katsina. Irin ya ba da gari kenan, ya miƙa waya. To wannan sanadiyar ne masarautar Gusau ta samu daraja, ta samu ɗaukaka, da har aka koma ana ce ma sarkin Gusau da suna Sarkin Katsinan Gusau.
Bayan wannan nasara tsakanin yankunan biyu, ko akwai wani abu da ya biyo baya?
Dalilin wannan nasarar da sarkin Gusau ya samu akan sarkin Katsina na wancan lokaci, shi yasa sarkin Katsinan ya ba shi kyautar waɗannan garuruwan guda biyu. Ya yi ma Gusau kyautar a ɗan Doto da Tsafi. Waɗannan garuruwan suka dawo ƙarƙashin masarautar Gusau. Har yanzu waɗanda suke mulkin ɗan Doto da Tsafi daga Gusau ake naɗa su, kuma daga Gusau ake tura su, kuma dukkanin sassansu da zuriyarsu salsala guda ce.
Ganin nasarar yaƙi ce ta samar da wannan suna na Sarkin Katsinan Gusau. Ko an samu wani sabon sarki daga Katsina wanda ya yi yunƙurin canza wannan kyauta?
Babu abin da tarihi ya nuna game da irin wannan. Hasali ma idan masarautar Gusau suka je a masarautar Katsina, ana ba su daraja da girmamawa da kima fiye da yadda kake tsammani. Kuma yanzu haka akwai wasu sarautu daga Gusau za mu nemi alfarma masarautar Katsina a yi ma nan asalin jihar Zamfara. Sannan kuma idan lokutan baya, zamanin Sarki Muhammad Kabir Ɗan Baba, Allah ya ji kanshi, sarkin Gusau ne, sarkin Katsinan Gusau. So zamanin shi gwamnan jihar Katsina sai da ya zo Zamfara mara aka ba shi sarauta domin ya ƙara daraja Ya kuma ƙara ƙarfafa wannan alaƙa da kuma wannan tarihi da ya fito baya.
Tambayarsa ta gaba ita ce, waɗanne sana'o'i suka yi fice a yankin?
To, babban abin da aka shahara da shi bai wuce noma da kiwo ba. Mun shahara da noma da kiwo, sannan kuma muna da ƙwararrun maƙera waɗanda suke da asali sosai, waɗanda tun zamanin da suke yin harkar ƙira na sulke da kayan yaƙi iri daban-daban, wanda ba ƙarƙashin ba Gusau kaɗai ba, hatta da ƙarƙashin masarautar daular Usmaniya akan zo a karɓi kayan yaƙi garin Gusau. Sannan idan aka juyo fannin jima da harka ta rina ta rini, nan ma garin Gusau sun yi abin nan fice akan wannan. Idan aka duba kuma fannin noman auduga, wanda shi ne babban makasudin da wannan zamanin baya aka kawo hanyar dogo muka zamana muna da ita Zamfara ta tuƙi ƙarƙashin ta tuƙe cikin Zamfara ta je har Ƙauran Namoda ta dawo. Wannan fanni garin Gusau ya yi tasiri sosai.
To muna fatan Musa Bala Karkarku ya ji amsar tambayarsa. A gaba sai tambayar Saiful Ansar Tsauri, wanda ya nemi sanin menene ɗumamar yanayi da kuma abin da yake haifar da wutar daji. Mun kuma miƙa wannan tambaya ga Malam Suleiman Yuguda, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina.
Shi ɗumama yanayi wani sabon abu ne wanda ya zo a cikin 'yan shekarun nan. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo shi shine hayaƙi da masana'antu ke hitawa suna tura su cikin sararin samaniya. Tun lokacin da ƙasar Birtaniya ta yi abu wanda ake ce ma Industrial Revolution, a yadda samu bunƙasan masana'antu, to tun lokacin nan wannan abu ya fara har zuwa yanzu. A banda wannan kuma, abu na biyu wanda ke kawo ɗumama yanayi shine kamar ƙona makamashi, kamar ko fetur ne ko coal ne ko kuma gas ne. So ne an ƙona su, kamar ko a mota ne ko a wata masana'anta ko ma ko da mashin ne, akwai hayaƙi da ke hita. Wannan hayaƙi hayaƙi ne mai zahi kuma yana shiga cikin sararin samaniya. Sannan abu na uku da ke kawo ɗumama yanayi shine sare itatuwa. Waɗannan itatuwa muna nihin itatuwa waɗanda ke a manyan dazuzzuka. Shi duk inda ice yake yana taimakawa wurin sanyaya wuri, kuma shi kanshi ice akwai ɗan ruwan da yake hiddawa wanda ke ƙara damshi na ita sararin samaniya ya jawo ruwa. So idan ya zamana ana yawan sare itatuwa, shi ma itatuwa da ke manyan dazuzzuka da kuma ƙanana, shi ma yana kawo ɗumama yanayi.
Menene yake haifar da wutar daji?
Wutar daji shine a turanci ake ce ma wildfires. Za mu ga a wasu ƙasashe kawai wuta za ta tashi haka nan saboda zahi. Za mu ga kwanan nan ma an samu irin wannan wutar daji a wani yanki na Halifax a ƙasar Canada. So ƙasashe da yawa na Turawa kamar North America ana samun wannan wutar dajin.
Shin da gaske ne masana'antu suna ɗumama yanayi?
Akwai abin da ake ce ma gas flaring. A shi kuma wannan wurin masana'anta ne inda za a hiddo man fetur. To shi gas ɗin maimakon amfani da shi sai a riƙa ƙona shi. To shi kanshi wannan yana jawo a ɗumama.
Da me za a yi la'akari wajen fahimtar cewa duniya na ɗumama?
Akwai abubuwa da yawa wanda zai nuna mu cewa duniyar mu tana ɗumama, kamar wurare da wurare biyu masu ƙanƙara, da North Pole da South Pole, waɗanda wurare ne masu daskararren ƙanƙara shekara da shekaru. To amma yanzu za mu ga wannan ƙanƙara ta fara narkewa kuma tana zubowa cikin teku, wanda wannan zubowa ta cikin teku kuma zai ƙara ma shi tekun yawa, ya zama na duk wasu tsibirai da wasu garuruwa da ke kusa da ruwa su kuma suna shiga cikin haɗari. Kila a nan Najeriya muna iya ba da misalin a gari kamar a Lagos da kuma wasu tsibirai wanda ake samu a tekun India ko Pacific, teku na Pacific, duk su ma suna cikin wannan matsala.
To a ƙarshe mai tambayar ya buƙaci sanin mafita.
Akwai hanyoyi da ake ganin za a bi don a tsaida wannan ɗumamar yanayin. Na farko shine a rage hitar da waɗannan sinadaran gases waɗanda manyan masana'antu ke hiddawa. Hanya biyu ta biyu kuma ta rage wannan ɗumamar yanayi shine a riƙa amfani da Abinda da Turanci ake ce ma solar energy. Samar da makamashi ba dole sai an ƙona fetur ba ko coal ko kuma gas. Wannan hanya shine ta kama amfani da hasken rana, wind energy, amfani da ƙarfin iska, kuma na biogas. So waɗannan hanyoyi ne waɗanda za a samu a rage amfani da wancan hanya ta ɗumama yanayi ta amfani da fetur ko coal ko natural gas. Sannan kuma abu na uku shine maimakon a riƙa ƙona gas da diesel da wasu abubuwa wurin sufuri, a riƙa amfani kamar ƙila da keke ko kuma a riƙa amfani kamar dawaki haka ko shanu, duk dai wata dabba wadda za a riƙa amfani da ita wurin sufuri. Sannan kuma wata hanya ta rage wannan ɗumama yanayi shine a riƙa shibka itatuwa.
Idan Saiful Ansar Tsauri yana sauraron mu a wannan lokaci, ka ji amsar tambayarka, muna fata kuma ka gamsu. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Zulkifili Yahuza Gusau, garkuwan matasa, da kuma Malam Suleiman Yuguda, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya.
A gaida Zulaihat Kibiya da ta shirya kuma ta gabatar. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi masa tayin mukami a gwamnatinsa, sai dai ya ce har yanzu ba su kai ga cimma matsaya ba. Sanata Kwankwaso ya bayyana hakan ne lokacin da yake wa BBC ƙarin bayani kan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar a jiya Juma'a ta kimanin sa'o'i 2. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana cewa shugaba Tinubu ya nuna gamsuwa da matakan gwamnatin jihar Kano na rushe-rushe a wasu wuraren. Ga dai yadda tattaunawarsu ta kasance da Yusuf Ibrahim Yakasai.
Na farko ina son fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma ina son gode wa shi shugaban ƙasa wanda ya gayyace ni na je ofishinsa muka tattauna. Kuma wannan shiga tana da muhimmanci domin ina jin rabona da shiga cikin wannan gurin ya kai wajen shekara 6 ko ma fiye da haka.
Fadar shugaban ƙasa kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. To kuma gashi Allah ya sa yau na shiga kuma mun tattauna da shi, mun yi kimanin awa 2 muna tattaunawa na abin da ke ya shafi harkokin siyasa da harkoki na gwamnati. Kuma alhamdulillah mun tattauna abubuwa na Najeriya, musamman ma ya yi magana ta abubuwan da suke faruwa na ci gaba a Kano, wanda mun sami fahimtar juna ƙwarai da gaske da shi a wannan rana.
Dangane da batun siyasa, kamar me aka tattauna akan batun siyasa?
To, ko da yake dai Allah ya sa an yi zaɓuɓɓuka, muka iya cewa an gama lafiya, wanda aka rantsar da su an rantsar da su, kuma waɗanda suka kai ƙara sun kai ƙara, kuma lokaci ne na a saurara a ga abubuwan da kotu za ta yi. Illa iyaka muna fatan duka alƙalai za su yi abin da yake ya dace a wannan karo, saɓanin abin da muka gani shekara ta 2015 musamman a jihar Kano. Kuma harkar gwamnati mun tattauna yadda za a yi aiki tare. To amma dai mun dudduba ne, har yanzu dai muna nan za mu yi shawarwari, wanda kuma in Allah ya yarda nan da ɗan wani lokaci, musamman bayan an rantsar da 'yan majalisa wanda duk hankalinsu yanzu yana kan shugabanci na Senate da shugabanci na House of Reps. To bayan wannan kuma kaga harkoki za su zo na yadda za a yi aiki a gwamnati ta tarayya.
Hakan na nufin kenan za ka shiga gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, watakila a baka minista ko wani mukami a gwamnatinsa?
To haka dai suke nunawa, amma dai ba wani abu ne wanda aka yanke shawara ba. Muna dai tattaɓa juna mu ji yadda abubuwan za su kasance.
Kenan sun yi maka tayi, ya yi maka tayin haka.
In abu lokaci ya zo, in Allah ya yarda nan da ɗan makonni 2 Na tabbata ko menene kowa zai je, kowa zai gani.
Ka yi magana cewa bayan kun harkar siyasa kun yi batu na kuma abin da shafi Kano. An ringa yaɗa jita-jita cewa a 'yan kwanakin nan bayan shi shugaban ƙasa gana da gwamnoni, an ce ya dakatar da shi, ya yi wa gwamnan Kano magana kan rushe-rushe da ake yi. Kamar kun tattauna wannan batun?
Kwarai da gaske. Ai da na ji ya taso da kansa ya taso min da wannan zance, amma kuma sai na gane duk abin da aka gaya masa duka ƙarya ce. Saboda haka na yi masa cikakken bayani na yadda abubuwan nan suke. Na farko dai, Daula tana ɗaya daga cikin wuraren da gwamna ya rushe. Daular nan mu a gurinmu ba daula ba ce, asalinta ne Daula Hotel wanda aka yi su shekara da shekaru tun lokacin Audu Bako ya yi wannan gurin Daula, wanda yake ya ɗan Kano ya san irin kuɗaɗen da aka kashe, dukiyar da aka kashe a gurin nan. Amma ni da na zo shekara ta 2011 sai na mai da ita sashi na jami'ar Wudil, wanda muna da yara, yaro ko in ce yara sun fi 1000 a wannan guri, da malamai, da masu koyarwa, da masu harkoki iri-iri. Musamman wannan na tsari ne ni na ce da su su zo su yi abin da yake kamar na hospitality a wannan ɓangare. A yi digiri, a yi diploma, a yi certificate. 'Yan certificate a koya musu wanda suke steward, masu ba da abinci da masu dafa abinci da masu gyaran ɗaki da sauran abubuwa waɗanda suke sana'o'i irin girka abincin. To duk wannan abubuwa ne waɗanda ake koyarwa a gurin. Amma bayanin da muke da shi shine gwamna ya zo ya rushe gurin nan gabaki ɗaya. Na farko dai ya kori 'yan makarantar, ya kori malaman da sauran ma'aikata, ya rushe gabaki ɗaya, ya rufe gurin, an rushe shi daidai da rodi, daidai da waya da duk abin da ka sani. Duka shi ya gwanjonsu kuma shi ya sayar da su. Amma tunda sun ce za su tafi kotu, to za a je kotu ne za mu ga su waye suke rushe mana wannan makaranta, su waye suka zuba kuɗi a wannan guri suke gina a gurin sai da kayayyaki, shaguna a cikin wannan guri. Haka ita race course wajen sukuwar doki. Wannan guri ne wanda muka ba da kuɗi inda ka ga za a yi a Kaduna ɗin nan haka za mu yi da shi a wannan race course. Race course ɗin nan ina cikin ranmu saboda mun san yanzu filaye ba su da yawa da suka rage a Kano. Da yawa mutum zai je gun likita ya ce ka je ka yi gudu ko ka motsa jini da sauransu, babu fili, babu guri. Saboda haka wannan guri za a niyya ni ne na ba da aikin gina shi. Suka zo duk wani abin da yake gurin suka share shi, suka zuba gine-gine kuma mu muna da tabbas ba wai zato muke ba. Wannan guri na da alaƙa da iyalinsa, wannan na race course. To haka shi ma na wajen alhazai. Wannan guri na alhazai tun kafin dama airport ta Kano ita ce ta fari. Tun shekara ba iyaka alhazai suke zuwa ba ma daga Najeriya ba ko Kano, har wajen Najeriya, Najeriya mutane sun zo Kano sun tashi. Wannan guri ne aka yi camp inda alhazai sun zo za su kwana, za a kula da su kafin lokacin jirgin su ya zo a tafi aje a kai su. Duk an haɗa an share shi, an zubar da komai da yake wannan guri sun sayar. To alhamdulillah ko wanda ya saya mun yi magana da shi, shi ma yana nuna rashin jin daɗinsa akan abubuwan da aka yi, 'yan kurakuran da aka yi. To daga nan ka ga akwai ta wannan masallacin Idi. Masallacin Idi in dai mutum musulmi ne na kirki ɗan Kano, ko wanda ya zo Kano, ko wanda ya damu da kishin addini, ba wanda zai so a ce cikin gurin harabar masallacin nan an je an zagaye shi da shaguna, an sake zagaye shi da shaguna. Ban shiga ba amma an gaya mun an yi ƙawanya uku. Ana neman sai an cinye gurin nan sai an tashi da masallaci. Shugabanninmu shekara ɗarurruka suka fito da wannan guri aka kewaye shi. Gwamnoni sun zo, musulmi sun zo, Kirista sun zo, wataƙila ma marasa addini sun zo. Amma duka mun yi mun gama. Mun bar wannan masallaci domin 'ya'yanmu da jikokinmu shekaru ɗarurruka ko dubbai da za su zo, su zo su samu wannan guri. An zo gurin nan an yanka fulotai an sayar. Kuma mu wannan abin da ake fa alkawari na yi takarar shugaban ƙasa a shi wannan zaɓe da ya wuce. Abin da muka gaya mutane kenan an zo za mu rushe. Shi ma Abba ya yi. Wanda suke wannan duk ɓangarori duk mutanen mu wanda muke na NNPP duk mun ce za a rushe. Mutane muna ta cewa kar a yi, kar a yi, za a rushe. Wani gani yake ko ba za mu iya cin zaɓe ba ko kuma an yi zaɓe da wani gini wanda zai fi ƙarfin a zo a ce za a ture shi. Mutane suka yi ta yi.
To ni na gaya maka a matsayina na musulmi wanda kuma ya ɗauki wannan addini da matuƙar muhimmanci, duk wani gini da aka yi a cikin masallaci ko na idi ko na Juma'a ko na hamsa salawati ko kowane irin gurare ne da gurare da aka bayar har na ƙauyuka ma wanda aka bayar, gurare da yawa suna nan wa'anda na kiwon shanu ko dabbobi da hanyoyinsu da sauransu wanda aka zo aka bayar babu gaira babu dalili da a karɓi kuɗi ko ciyaman na local government ko kansila ko masarauta ko gwamnati kowa ya bayar. Zan ba da gwamna shawara cewa lallai a ɗauki mataki a karɓo wa mutane al'umma, domin na farko waɗanda suka yi su san kuskure ne. Amma mafi mahimmanci ma shine nan gaba duk wani gwamna da ya zo jihar Kano ya tabbatar da cewar idan ya yi abin nan ba daidai ba ko an ƙyale shi yayin da ake yi ko yake mulki, na tabbata ya san cewar in ya bar mulki waɗansu suka zo za a iya gyarawa.
Kamar shi shugaban ƙasa da ka masa wannan bayanin, me ya ce? Ya gamsu ko kuma dai bai nuna gamsuwa ba?
Wallahi ya gamsu. Duk ƙaryar da aka gaya masa ya damu. Ita da muka je abin da ya fara kenan, ya fara min kenan, "Ya Excellency, na ji kaza da kaza da kaza. Yaya magana take?" Na ce da shi kaji kaji. Wallahi duk maganganun mafi yawa bakinsa a buɗe yake, ya yi mamaki. Bakinsa a buɗe inda ka san wato gwanin sha'awa dai, wato tausayi da mamaki inda gwamna tunda shi ma ya yi gwamnan nan.
Kenan hakan na nufin ya yadda a ci gaba da abin da ake na rushe-rushen?
Ah, to me yake nufi kenan? Dole ba aka zaka abin da aka yi duk ba makaranta muka yi ba. Shi ba musulmi ba ne in ka ce masallacin idi. Ai ba wani guri aka tafi a shiga kasuwar Sabon Gari rumfuna da mutane suke. A'a, cikin idi yanzu mutum wani ma saboda Allah ya kamata mutum ma ai ya ji kunya a ce yana faɗa akan rumfar da aka je aka gina ta a cikin masallacin idi number one wanda muke da shi, wanda da sarki da gwamna. Ina gaya maka labarin nan. Shekara ta 2012 muna zaune da sarkin Kano, Allah ya ji kansa, Alhaji Ado Bayero. Na ɗaga kai haka na hango taga a tsallaken titi can a cikin fage. Wannan ita mun da hankali da cewar wani zai iya shiga sniper irin masu harbin nan ya je ya shiga ya kakkama waɗansu a wannan gidan ya kulle su, ya ɗauko bindiga ya ringa ɗaukar kowa daga cikinmu da muke zaune. Kuma lokacin ba ma ina yi ba ne dan ni, a'a, dan ina maganar gwamna ne na waɗanda ma za su zo. Saboda haka na sa abban nan ya tafi ya je binciko gilasai manya-manya waɗanda suke za su iya ɗauke bindiga, ɗaukar bindiga. Muka zo muka kewaye inda duk wani manyan mutane suke ciki. A nan ake zuwa sallah kuma har yanzu suna nan a gurin nan. To yanzu an zo an yi shaguna a saman gurin. Ba ma daga tsallaken titi can na fage ba, in mutum ya zo shagonsa kuma shago ai ba za ka ce wane za ka ba ko wane haya za ka bayar, na kirki ya karɓa, mara wanda yake ba nagartacce ba ya karɓa. Kana nan kana zaune sai dai mutum ya sa salansa a jikin bindiga ka ga mutane suna ɓingirewa a gurin. Me ya amfanin wannan gini? Duk muka gwamna muke gaya gwamnoni kamar inda ni na yi. Na tafi na je na fita daga cikin birnin Kano, na samu gonaki a Kwankwasiya, a Mana, a Bandirawo. An yi birni, me birni ne? Ko dajin Garaganda ka je ka shiga, kai ba da ruwa da hanyoyi da wutar lantarki da sauran makarantu, ai ka yi birni. Saboda haka abin da muke son mu nuna mutane musamman nan gaba, kada wani ya zo ya ringa ɗiban masallatai ko irin wannan. An dai muna nan da ranmu da lafiyarmu. In Allah ya yarda babu wani gwamna da za mu ƙyale, ba wai wannan Ganduje kawai ba, kowane ne ya zo, ko shi Abban ne yanzu ya tafi ya je yanzu ya canja ra'ayinsa ya sa ya rinƙa gine masallatai da makarantu da sauransu, za mu gaya masa mu ce ba mu yarda ba. Ai aƙida kenan, ai tsarin kenan. Kuma wannan abu muka je muka yi kamfen, muka gaya mutane, aka zaɓe mu. To in ba mu ji ba mu aikata ba, to shi kenan gobe mu mun zo su kuma me za mu gaya mutane? Kuma wani wanda yake zaton ya fi mu kishin Kano ko ina son Kano ko ina son wannan, kowa ya san magana ba haka take ba.
A madadin Ahmad Wakili da ya shirya mana sauti, ni Buhari Muhammad Fage nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.